Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Bayan kammala wato taro na gidan Idris Ɓamɓarewa na wato gidan Sarki Dan Insa Foundation, za mu ɗan tattauna da sarki domin jin irin wato saƙon godiya da kuma tsare-tsaren da aka cimma, wakila manufofin da aka cimma da kuma shirye-shirye na gaba. A taƙaice ku biyo mu. Sarki, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A fata alkhairi ga masu kallon mu da saurare a daidai wannan lokaci. Muna gaida kowa, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. To, Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda ka sani kuma ka gani da idonka, taro ya gabata lami lafiya, an yi lafiya kuma an tashi lafiya, kuma mutane sun ba mu haɗin kai sosai wanda ba mu zata ba, wanda babu abin da za mu ce musu illa Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maida musu da mafificin abin da su suka yi mana. Haka zalika muna musu addu'an fatan komawa gida lafiya, inda suka baro a gidajensu, suka bar ayyukansu, suka yi amfani da kuɗaɗensu suka zo wannan taro. To, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya maida kowa da kowa gidan shi lafiya.
Akwai abin da aka yi tsammani ko kuka tsara a wannan taron wannan iya cewa bai faru ba saboda wasu dalilai, kila na yanayin ruwa ko kuma yanayin tsarin da kuka yi, ba ko abin da ba ku cimma ba?
A'a, gaskiya babu. Kamar yadda muka yi da kai a baya, duk wa'innan tsare-tsaren da na faɗa maka har da wanda ban faɗa maka ba, ka gani kai ka zo ka gan su. Saboda a wancan wuraren akwai hirar da muka ba tsarin rafari masu dambe, babu tsarin wasu sababbin 'yan dambe da aka samu, babu kuma duk ban faɗa abin da aka ba wato membobi ba, amma kaga tanka taliya ai da idonka. So kaga akwai abubuwa da muka cimma bayan wa'inda muka faɗa za mu yi, mun samu mun kammala gabaki ɗaya.
An cika alƙawura.
An cika har ma da ƙari. Kuma kamar yadda aka ma masu kallo alƙawari, su ma ta ɓangaren masu son wasan dambe an yi masu dambe sosai. To nan ne aka ɗan samu ɗan tangarɗa kaɗan, can da rana ta yi an ɗan fara yayyafin ruwa, wanda ya sa mutane suka fita aka ce a je a dawo da yamma, kuma da yamma an ci gaba.
Daga cikin abin da nake son ga masu kallo shine cewa tallafi ya je har ga wato yara masu sai da wato ba da jari ga 'yan ƙananan yara. Wannan na daga cikin abin da wato zan iya cewa ni ya fi jan hankali na na ƙananan yaran nan, baya ga 'yan dambe da aka tsaffin 'yan dambe da aka ba masu 150,000 50,000 kamar yadda aka faɗa. Wannan da ana ganin kuɗin dubu goma goma ne, amma ya yi taka rawa sosai ga a ce kuma ana buƙatar tallafin ko sarki a iya ku ne ya mambobi ne kawai.
A'a, ba haka ba ne Abubakar Adamu. To ai ka san duk abin da za a yi sai da kuɗi, kuma ina ganin ma ba wanda ya fi mu buƙatar kuɗi, ba wanda ya fi mu buƙatar tallafi. To amma me muna yi ne yanzu da kuɗin mu. Duk da aka zo aka zamana ba mu da kuɗi, za mu yi haƙuri, dole za a tsaya, ko ba haka ba? Saboda yau da gobe sai Allah. In ka ga yau baka ga gobe ba, amma daga nan zuwa shekara 100 in muna raye, ko wani ya ba da kuɗi ko wani bai ba da kuɗi ba, in dai da muna da kuɗi to za mu yi, za mu ci gaba, za mu fasa ba. Saboda haka nan mu yanzu mun daɗe da buɗe ƙofar asusun foundation, duk wanda yake so ya taimaka mana to ya kira mu, za mu zo za a yi, kuma za a kawo mashi evidence, za kuma mu ƙara da namu. Saboda a zahirin gaskiya mu yanzu ba muna yi ba ne dan muna da buƙatar wani abu a gaba, Allah ya sani. Alhamdulillahi, ba muna yi ba ne ko muna so wani ya zo ya ba mu kuɗi mu yi amfani da shi, a'a, duk kuɗin da ka ɗauka ka ba da za a yi shi a buɗe ne, a rubuce da wato Esco da yanda ya so haka yake.
Yanda ya shigo yanda ya fita.
Ko kuɗin da ake taɓawa yanzu in ka ɗauki 1,000 sai ka je cikin gida biya ka bi bayani wannan 1,000 da aka cire to ta kaza ta kaza ta kaza ce, kowa ya ɗauki a wuya. So ba da za a yi wani ya ba da kuɗin gudunmawa dan a taimaki wasu, wasu su danne. Gaskiya in dan haka ne wallahi da ba zan fito ba, wallahi da ba zan fara ba.
Me ya burge ka a taron nan na yau da aka gudanar, ko in ce a wannan taro da aka gudanar, me ya fi burge ka kama daga kan mahalarta taro da kuma wasan damben?
Tsoro na ji ai da na ga mutane sun fara zuwa, na tsorata sosai. Na ga ya za a yi mutane su riga zuwa haka nan, manya-manyan mutane wanda ni ban san su ba, ban kira su ba, kawai ji muke suna ta shigowa. Wasu na cewa ina so in shiga, wasu na cewa na I was totally confused, ban san me zan yi ba kuma sai kawai na ma Allah subhanahu wataala godiya, ce to mutane sun gane gaskiya, Allah Ubangiji kuma ya ƙara bayyana gaskiya a inda take, akwai kuma wurin wane ne. Gaskiya gaskiya babu wanda zan ce na yi farin ciki sosai da na ga mutane an fito daga tafiya mai nisa, wasu daga Lagos, wasu daga Sokoto, wasu birnin Kebbi, ga su nan Kano, ga su nan Kaduna, wasu daga Katsina, mutane da yawa ko ta ina. To abun ya ban mamaki, wasu ma ɗin ba mu ne muka ce ba mu gayyace su ba ma, saboda mu san suna nan ba, mu sun san da mu, to amma kuma suka zo. To gaskiya babu wanda za mu ci sai dai mu Allah godiya, su kuma musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Bayan an yi wannan tallafi, masu kallo, abin da aka saba ya faru. An kashe, an sa gudu, an sumar, an yi ceto.
Kuma duk abin kusan akan kudawa wallahi ya kare, abin ban mamaki.
Dole sai ai wannan magana ne a bar damba mana, ai ba mai maganar damba ba. Damba ai wasa.
To ai ƙungiya ba tafiya ba ina zuwa foundation ta tafiya ba nan be?
Bai zai yiwu ba.
To me yasa ba za mu yi magana dan ba inda foundation ba ta
To ai kaman damban da aka yi na ga ruwa yayi yawa yau, bai kamata a ce an tattauna shi a nan ba.
Wallahi ruwa da ni ina ganin sarki a wajen ku Allah ne ya taimake ku. To wai babu ruwa da ruwa ma kun suma ina ko babu ruwa?
To ai yasa nake ce maka tunda dai an yi ruwa a ban mai duka iko. Ni ba abin da zan ce akan wasan yau gaskiya. A ban da ta cewa. Sai dai mu haɗu wasa na gaba, kuma akwai taro na gaban Allah.
Ka zama abu?
Na'am.
Na rantse da Allah jamawa in suka wannan ni kaina comment section na hidin kulle shi saboda addaba za su yi ba sa bari dan aka jan saki ko da ci da ƙarfin da ake cewa ko ake ta
Kwaci da ƙarfi. Wato dan bayan da aka yi ka gani abin da ya fi taɓa ni shine kusan duka yara da yara ne suka yi wasa. Kaga ina da yara a Jamus, ina kuma da yara a Gurma, ina kuma da yara a Kudu. So yawancin wasan yau yaro na na Jamus zai zo ya kama yaro na na Kudu. In ce to yanzu ku me za ku yi min yanzu ne, me kuke shirin ku aikata? Aka dinga aikata ɓanna iri daban-daban. Sai sa kawai damben yau ni dai alhamdulillah.
Ina ga akwai ina ga dogon komanda ne kawai aka bige tashi da kanshi wanda ya dan dafa, amma sauran kowanne sai ya je ya manta biki ake.
Yanzu kaga a cikin yanda nake takama da su ni akwai bin ɗan Sama'ila.
Inna lillahi wa inna
To ka duba abin da aka yi a gabana.
hannu da
Sannan wanda ya buge shi yaro na ne wanda kuda suka kora ba da haƙƙi ba. To ya za a yi ba kuɗi eh Shamsu Bahago dogon Shamsu, ya za a yi yanzu ba kuɗi ya kashe ba kuɗi wuri na?
Shamsu shaba babu abin nan dogon Shamsu.
To ta ya zan yi? Ko da biyu ne ya buge wannan yaron ni ba zan ji daɗi ba. Saboda lokacin da aka yi masa abin na san an masa ne ba da haƙƙinsa ba. So har a lokacin ni har yanzu ina masa kallon bakude ne. Saboda wahala ta sa ya bar wurin, ba wai a'a shine ya canza ra'ayi da kanshi ba. Sannan ka duba Sha'iki da Sha'iki da
Inna lillahi. Abin nan dan mutsalle.
ɗan Butsalle. To ɗan Butsallen nan kaga yaro na ne, bakude ne. Yanzu nan muka je muka roki Aminu Goje, Aminu Allah ya saka yaron nan ado. Shine dalilin da aka masa ajo ya zo nan. Sai ya zo samu Sha'iki wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan Jamus wanda suke min biya, duk abin da na gaya ma Sha'iki ban da garanti a kan shi cewa ba zai yi ba. Kashi 90 na yadda da zai duk abin da na gaya ma Sha'iki, sai ga ya Sha'iki yanzu ya sa hannu ya bugar da ɗan da neman alfarma a masa ajo a Lagos.
Ya aika mu.
Da Allah ba baya ake mai da ni ba. Sai sa nace maka dan ban yau ni ba na son yi magana shi.
To ba akwai damban yan baro wanda ke tsaka tsake ne.
Kawai
Ali Kanin Bello da
ai daɗi yan mu wannan. Na ji daɗin wannan.
gurin ba kusan da muku da sai ya ce Allah.
Ai abin da za a daɗin wannan damban ko. Ai shi dogon ƙyalli bai kama inda shi ba zai damba da sarki ba a wannan lokaci.
Ali ba ya san
Sai na yi exercise na dawo. Amma fa sarki tunda dogon tsalli ya tafi ya bar alƙalin mai fafata ake da shi. Kawai yanzu in zo tare nan kama shi, ai ko ya kama nan ce da Allah ka bari zan samu wani mai dan dama dama rufa maka mu asiri. Sai je mika jikin shi. So ba wai ya yi ƙarin sa ba ne, ka fahimta, amma dai yanzu yana da buƙatar sai ya yi training, sai ya dawo ya goge.
Saboda barin damba da ya
Ya ai duk abin da ka bari ko ma menene in ka dawo shi ka ji shi daban. Sai a hankali hankali zaka zo kuma kai fikin, tunda dama sana'ar ka ce ko kuma dama aikin ka ne.
Sarki, kana so gaya wa duniya cewa kisan da ake wa dogon kyalle yanzu na da alaka da barin dambe tsawon shekaru da
Shine ma kai ba na ba ne, ai bai yi tsohon ba za ka ce bai yi damba ba.
ko ba ka ce bai da ƙarfi ba?
Kuma za ka ce baya da ƙarfi, ba za ka ce baya da lafiya ba, abin da za ka kuce da shi, amma me ya tafi ya daina, na ma daina jin maganarsa shekara da shekaru. To ya za kuma ka dawo rana ɗaya ka ce za ka zo kai wannan abun? Akwai lokacin da nake yin ƙwallo, na taɓa yin kaman wajen shekara 2 bana ƙwallo, kawai ina zuwa makaranta aka sa na gana cin mu kawai na cire riga. In dai ga ma ƙarshe ɗauka na aka yi aka kai ni gida, ni ban kai kaina gida ba. Saboda me zuciya na ganin abin da na yi shekarar nan biyu zan iya yi yanzu kuma, to ba haka ba ne. Sai da na koma daga baya na ɗauko process na kuma na zo na yi picking. To haka abin yake.
Wasa dai ya baku ruwa. Haka ne.
A sosai kuwa, kuma Allah ya mana ruwa.
Bari mu kulle da shiri na gaba, yaushe ake sa ran za a ƙara taro na gaba?
To ka sai da mu muke yi. Kaman yau ma mun nemi taimako, duk wanda ke so ya ba mu wani abu a foundation ko 1,000 ne ka saka. Idan ka saka za a je a aje against taro, domin duk inda muka yi taro a tan a wurin muke sa lokacin yin taro.
Ba za
Idan Allah ya yarda an yi a yi, in ba a samu an yi ba sai a ɗaga. Muna da taro January, har an sa shi January. Yanzu abin da ya rage wanda zaka ji daga bakin ciyaman shine wane rana ne za a yi a January, kuma a ina ne za a yi, sannan kuma su wane za a list.
Suwa za a suwa za suwa za a taimaka?
Ai an kawo sunaye da yawa yanzu. Za a je a zauna.
Ok, su aka tantance a ce za a ce zuwa aka tantance.
Eh, aka tantance, amma yanzu an ɗauki sunaye da yawa kuma meye ne za a ba su. So kaga dole ne a je yanzu mu ma mu tafi mu nemo kuɗi, mu riƙa haɗa kuɗin monthly da contribution ɗin mu, in aka gama mu zo mu haɗa mu ga nawa muke da shi, sai a zo aka kasa ma wa'innan mutanen da muka ɗauka musu alƙawari.
To sarki, za mu dakatar da na ce da ma saƙon gaisuwa ne kawai na ban gajiya za ka yi.
To gaskiya mun gode sosai, alhamdulillah, Allah ya saka mu kowa da kowa alkhairi, har da masu yi mana fatan alkhairi a ɓoye don sun fi yawa. Dan ni ban ma ɗauka wallahi tallahi an san mu haka ba, ban san za a zo haka ba, ban yi tunani ba. Amma sai ga mutane manya-manya masu daraja Wanda suka san mutuncin mutane, suka san ya kamata, wallahi suka cika mana wuri da taro. Sannan kuma suna mu baya su ma a zuwa shigar da su foundation. Sai dai ka san mun faɗa ba ma son a cika ɗin sai ba ma so. Mu wannan ba shi ba ne ƙoƙarin mu. Ƙoƙarin mu a taimaka wa mutane. Yanzu wani taro ko aka samu makamancin aka taimaka kanka shekara 2 ko shekara 3 sai ka kusan zagayewa.
To muna godiya sarki. Masu kallon mu, kamar yadda aka faɗa, da fatan cewa kun ji daɗin kasancewa da duka tare da aka yi da kuma bibiyan mawasan da aka fafata. Kuma za mu tsaya haka ne saboda wato lokaci, dan na ce ba dogon hira bace ba, kawai saƙon bangajiya ne a madadin Sarki Dan Isa Foundation da shi Sarki Dan Isan. Sana Abubakar Adam Funtuwa, ku cigaba da bibiyar tashar AA Funtuwa TV domin kasancewa da shirye-shiryen da muke kawo muku na dambe, musamman hirar 'yan dambe. Dan nan na fi karkata hira da 'yan dambe, ina za a jangolo rigima, ina za a haɗo ta, wato ɗan dambe dafo wanda zai buge shi. Rigima fa shi ta filin dambe. Ni ba ruwa duk wata rigima in ba ta filin dambe ce ba abin da ke so kenan ba. Na fi so wanda za a dafo ƙirji ya ce yawa me kace ranar nan a tace AA Funtuwa TV, dan haka tuɓe yanzu. To ina fi son irin wannan. Kuma 'yan kallo mu faɗi gaskiya, ban san munafunci, abin da kuke so kenan. Ku ga wani ya jangolo wani, wani ya nuna ba ni ba. Shi ne wasan. Masu kallon mu, a madadin shi kamar yadda faɗa, suna Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya. Bisalam.